Littafin Ruhina, littafi na ɗaya. Littafi ne mai matuƙar inganci wacce shahararriyar marubuciyar nan ta rubuto mana shi, wato Maman Sultan. Ni ko taku Tima zan karanto muku shi. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ku shiga YouTube ku lalibi tashar Zafafan Hausa Novel, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun zafafan littattafan Hausa a koda yaushe.
Farkon labari. Husna, Husna ta ci gaba da kiranta. Nan sai ta ce, na san bai wuce tana nan tana aikin nan da ta saba ba ne. Buɗe ƙofa ta yi, ta ja tsaki. Zuwa ta yi daidai kan gadon, ta ja blanket ɗin da take rufe da shi. Kiranta ta yi, Husna. Cikin isa da jiji da kai, ta waro idonta a hankali wanda duk ya yi ja. Da ka gani, ka san daga mawuyacin bacci ta tashi. Suna haɗa ido ko ta turo baki. Ke ni dai tashi. Na gaji da baccin nan naki da kike yi na asara. So nake ki raka ni supermarket. Kin san fa jibi ne tafiyar mu Najeriya. Ummi, cewar Husna, shine dalilin tashi na cikin baccin da nake mai matuƙar annashuwa. Ummi ƙawar Husna ce, wanda tun suna yara suka tashi. Komai suke yi tare, kasancewar iyayensu aminan juna ne. Hakan yasa komai suke yi a tare. Yanzu ma sun zo ƙasar Morocco ne domin sun kammala karatunsu na digiri, matakin digiri na farko. Tashi ta yi tare da miƙa tana salati. Husna Ibrahim, wanda suke kira da Huda. Shi ko Alhaji Ibrahim, wanda suke kira da Dadi. Mahaifinsu shine Alhaji Ibrahim, ɗan siyasa ne. Sannan sai mahaifiyarsu Hajiya Ruƙayya, wacce 'yar boko ce, wacce suke kira da Momi. Domin ita Momi irin matan nan ne 'yan ƙwalisa masu jiji da kai a wayanda ba sa son raini. Husna doguwa ce fara sal, faran nan tata sai ka rantse idan ka taɓa ta jini zai fita daga fatarta. Amma da ka lura da fatar tata, ka san cewa akwai ƙari na mai, wato kenan ta ɗan yi shafe-shafe nan na zamani. Da zaran ka ƙara lura da fata, zaka gane cewa 'yar hutu ce wacce fatarsa sam baya son wahala. Tana da ball eyes, farare ne tas, da ka ganta ka san miskila ce. Bata fiye yawan surutu ba. Siririya ce, amma ba za ka kira ta siririya sosai ba, tana nan ɗan daidai. Amma Allah ya hore ta da manyan breasts, wato manyan nonuwa. Husna tana tafiya, idan ka ga Husna tana tafiya sai ka rantse chameleon ce, tsabar isa da jiji da kai. Ke sauri sauri nake yi, cewar Ummi, amma fa kin san sai na yi wanka. Ta ce, ni dai ki yi sauri, kin san akwai shirye-shiryen da za mu yi na komawar mu Najeriya gobe. Ni fata na ma Allah ya kai mu gida lafiya a miki aure, ko za ki rage wannan baccin nan naki na asara da kike yi. Ta ja tsaki wanda ta zo daidai da shiga bathroom ɗin. Riƙe ƙofar toilet ta yi alama za ta shiga, sai ta ce, ai ko shi Yash ɗin ma ya san hutu zai kai ni gidansa. Ummi ta furta, Allah ya shirye ki. Ta ce, ya shirye mu duka. Sai da ta ɗau minti 35 kafin ta kammala shirye-shiryenta. Doguwar riga ce ta sa baƙi, sai ƙaramin gele ja, sai kuma takalmi shi ma baƙi, sai ƙaramin jaka ja. Ta yi kyau sosai. Ummi ta ce, wannan kyau da wannan shigar fa ya kamata a ce Yash ya gani. Ta ce, dama ke kin isa ki sani na fita ba tare da baby na ya ganni ba? Cewar Ummi, ni dai raba ni. Nan ta riƙe jakarta suka fita, suka nufi supermarket. Gida Najeriya, Ayyan ce cikin shigarta na kayan makaranta, alamar ta shirya cikin shiga ta kayan makaranta. Mami, na shirya. Nan kuma Mami ta ɗaga ido ta kalle ta, ta ce, kin ku ci abinci kuwa? Ta ce, eh, na ci abinci. Mami mahaifiyar Ayyan ce wacce ake kira. Ta ce, to Allah ya ba da sa'a. Idan kina dawowa ki biya ta gidan Mariya ki karɓo min kuɗin adashin. Ta ce, to Mami. Ayyan Muhammad Imam, wanda suke kira da Baba, shine mahaifiyar Ayyan, wato Muhammad Imam. Sai mahaifiyar Ayyan, wato Khadija Modibo, wacce suke kira da Mami. Gidansu Ayyan Malam Imam Mahaifin su Ayyan yana da mata uku. Babbar matarsa ita ce Kulu, wacce suke kira da Yaya, ‘'ya'yanta shida, sai kuma Zainab, wacce suke kira da Anti, ‘'ya'yanta bakwai, sai kuma Mami, mahaifiyar su Ayyan. Su Ayyan ‘'ya'ya huɗu ne a gurin babarsu. Babbar ɗiyarsu ko ita ce Bilkisu, sai kuma Ayyan, sai Ahmad, sai kuma ‘'yar autarsu, wato ita ce Aziza. Gidan Malam Modibbo gida ne mai matuƙar tarbiyya, wato gidan su kakan Ayyan. Hakanan ma gidan Malam Imam. Mutumi ne mai sauƙin kai da girmama na gaba da shi. Mutum ne wanda bai da damuwa, wanda Allah ya bashi rufin asiri daidai da shi. Matan gidan ko ba su cika yawan hayaniya sosai ba, amma dai suna da habaici tsakaninsu. Ita ko Yaya, ‘'ya'yanta sai abin da suka ga dama suke yi. Ita ko Anti ta fi son ‘'ya'yanta su riƙa yin yawan talle. Ita ko Yaya, dalilin da yasa ta zaɓi ‘'ya'yanta su yi abin da suke so, domin idan dai za su bata kuɗi, bata da damuwa, su yi duk abin da suke so. Ita ko Mami ta ɗora ‘'ya'yanta ne kan bisa tarbiyya ta addinin Musulunci. Mahaifiyar su Ayyan ‘'yar garin Maiduguri ce, wanda ya kasance mahaifin su Ayyan mutumin Kano ne. Su mahaifiyar su Ayyan dangin Shuwa Arab ce, da ka ganta ka san cewa Shuwa Arab ɗin ce. Gadon kyau Ayyan ta yi daga gurin Mami. Yarinya ce kamila wacce bata da damuwa, abin duniya kusan bai dame ta ba. Duk wanda ya san a dangin Shuwa Arab ya san akwai su da kyau. Fara ce tas, tana da kaurin jiki daidai da ita, ba za ka ce da ita siririya ba, kuma ba za ka kira ta da mai ƙiba ba. Duk wani halittar da mace take buƙata ko kuma take nema, Allah ya hore wa Ayyan. Ɗabi'ar Ayyan ce kullum kasancewa cikin hijabi. Bacci ke raba su, nan ma sai Mami ta yi faɗa. Wai ita a tunaninta kowa kallonta yake yi, sabida ta san wace irin halitta ce da ita. Bugu da ƙari ma, abinka da mai tarbiyya ita ce farko. Mutanen unguwa ko sai raɗi suke da cewa ai sa hijabin da take yi na munafurci ne, karuwanci take yi, kullum daga makarantar boko sai islamiyya. Domin su ko ba su ga amfanin yarinya ta yi ta yawo akan hanya titi ƙwararo ƙwararo wai tana karatu ba. Daga boko sai a ce islamiyya, ita ba talle ba, ita ba wata sana'ar ba, wai sai a ce karatu take. Yayar su Ayyan, wato Bilkisu, wacce ta yi aure a nan Maidile cikin garin Kano, amma kafin ta yi aure sai da ta kammala karatunta na secondary school, wanda bayan auren mijinta ya sama mata matakin digiri a nan BUK Kano. Ayyan ko yanzu tana da shekara 20, matakin SS2 take a nan Government School Kano. Ɓangaren addini ko ba a magana, alhamdulillah. Duk da ya kasance duk wani ɗa na Malam Imam ya yi saukan Alkur'ani. Malam Imam ko mutum ne mai matuƙar sauƙin kai wanda Allah ya hore masa rufin asiri. Ɗan kasuwa ne, sannan akan zo ɗaukan darasi wajensa. Ya kasance mutum ne mai son yaran shi su yi karatu, amma sabida matan nan nashi masu iko da 'ya'yansu, sai su ce duk abin da yaro ya so shi zai yi. Shi yasa yake ƙaunar Mami duk da ita ce amarya. Domin ko ra'ayinsu ya zo ɗaya akan karatu da tarbiyyar yara. Ayyan ko tana fita ta nufi gidan su Mina, wato ƙawarta. Sai Mina ta furta da cewa ai kin san Malam Hudu da bulalansa, muyi sauri. Cikin sauri ko suka nufi makaranta. A Maroko, Yash yana zaune cikin shiga ta ƙananan kaya, yana zaune shi da Munir suna tattaunawa akan kasuwancin da za su kai China. Su Husna ko bayan sun gama sayayyar tasu, ofis ɗin su Yash ɗin suka nufa, domin tun jiya bata gan shi ba, kuma gashi jibi ne tafiyar su ta komawa gida Najeriya. Suna buɗe ƙofa ko Ummi ita ce ta yi sallama, amma ita ko Husna sai ma faman kiran baby take.
Shi ko Munir shi a nan kuma shi a nan ɓangaren su shine ya amsa sallamar, amma sam Yash ko ɗago kai yayi cikin murmushi yana kallon ta. Tace, "Haba baby, tun jiya ban saka ka a idanuna ba, nayi missing ɗinka sosai." Ta zo ta rungume shi tare da yi masa sumba a cheeks ɗinsa. Nan ya mayar mata da amsa cewa, "Ni ma na yi missing ɗinki sosai." Shi ko Munir da Ummi sake baki suka yi suna kallon su, duk da wannan ba wai wani farkon abu ba ne gare su, duk da sun saba kallon hakan, amma hakan bai hana su kallo ba. Aiman Abubakar Wali, Yash kenan, wanda abbansa shi ya sa masa wannan suna. Saurayi ne dogo fari wanda burin kowace mace ce ta samu miji kamar Yash. Bai wuci shekara 35 ba a duniya. Fari ne tas, yana da ƙananan kasamba a gefen fuskansa. Yana da faffaɗan jiki, dogo ne. Yana da faffaɗar ƙirji mai lallausar gashi a kayansa. Ƙirjinsa ko tare da lallausar suma wacce kowace mace idan ta gani dole sai ta ƙyasa. Amma kash, yana da miskilanci wajen addini ko masha Allah, domin idan ya zo gida Najeriya masallatai yakan bi koyaushe domin ya ba da sadaka. Haka ma idan ya samu almajirai tsayawa yake ya ba da sadaka. Duk wani aiki na addini ba a rasa Yash a wannan wajen, ma'abocin addini ne, alhamdulillah. Wanda a yanzu kasuwanci ne ya kai shi ƙasar Morocco. A can yayi karatunsa na digirinsa na farko da kuma na biyu, wanda ya ƙware ta harkar business. Hakan ya sa suka neme shi da yayi aiki da su a babban kamfaninsu na ƙasar Morocco. Munir ɗan ƙanin baban su Yash ne, wato Alhaji Tukur. Aiman su huɗu ne a gidansu. Babbar yayarsu ita ce Halima, sai kuma Aiman, sai Laila, wato wacce take bin Aiman, sai kuma Harun wanda shine ya kasance ɗan auta a gidansu. Mahaifinsu Abubakar Wali tsohon soja ne wanda suke kira da Abba. Bayan ya yi ritaya ne ya koma harkar kasuwanci. Sai mahaifiyarsu Hajiya Fatima wacce suke kira da Ammi. Munir ɗan ƙanin baban su Aiman ne. Aminan juna ne tun suna ƙanana, tare suka tashi, wanda ya sa babu wanda ya san asirin Aiman fiye da Munir. To masu sauraro, a nan za mu dakata da wannan labarin kashi na farko. Sai mun haɗu a kashi na biyu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun zafafan Hausa novels a duk sanda muka ɗaura. Mun gode.